Hanyoyi huɗu da za ka samu subscribers masu yawa a channel ɗinka waɗanda ba ka tsammani.
Preview.
Wannan bidiyo yana da matuƙar amfani, saboda haka na raba shi gida huɗu. Bidiyo na farko, zan zo ne ma bayanin hanyoyin da duk wani YouTuber ya kamata ya bi waɗanda za su sama masa subscribers da views a channel ɗinsa. A bidiyo na biyu shi kuma zan zo ne muku bayanin abubuwan da ya kamata ku riƙa yi domin masu kallon ku su kasance suna matuƙar son kallon bidiyon ku, su kasance kuma suna matuƙar son bibiyar ku a channel ɗinku. A bidiyo na uku shi kuma zan zo ne muku bayanin wasu saituna da ya kamata ka yi a channel ɗinka da za su taimaka ma wajen jawo hankalin jama'a wajen kallon bidiyonka, su daɗe suna kallon bidiyonka, su kuma iya janyo abokanansu su zo su kallo a cikin bidiyonka. A bidiyo na huɗu, wanda kuma shine na ƙarshe kuma ya fi kowanne bidiyo muhimmanci daga cikin jerin gyar bidiyon da za mu kawo muku ta hanyar samun subscribers, shine za mu tallata kowace channel wadda take bibiyar wannan channel tamu kyauta ba tare da ka biya ko sisi ba. A cikinsa shi kuma zan zo ne muku bayanin tsarin samun wannan tallar kyauta. Zan zo kuma a cikinsa ne muku takaitattun wasu bayanai akan wasu dabaru da ake yi domin ganin an samu subscribers a channel. Sanin kowa ne cewa subscribers da viewers suna da matuƙar wuyar samu ga duk wani YouTuber da yake sabo ne ko kuma wanda jama'a ba su gama fahimtar abin amfanin abin da yake yi. Wannan matsalar ta wani ɓangare tana da wahala, ta wani ɓangare kuma tana da matuƙar sauƙi. Shi yasa a bidiyoyinmu na kasa su kashi huɗu, wanda a kowane kashi idan na zo zan yi ma bayanin abubuwan da ya kamata ka mallaka, ko kuma abubuwan da ya kamata ka riƙa yi, ko kuma abubuwan da ya kamata ka saita a channel ɗinka waɗanda za su taimaka ma wajen jawo hankalin jama'a wurin yi ma subscribe da kuma bayyanar bidiyonka a wurare da dama. Duk lokacin da wani ya shiga wani wuri, bidiyon ka zai iya bayyana ta hanyar shiga shi kuma ya yi ma wannan subscribers, ko kuma ya diba ya ga yaya yanayin naka aiki yake, ya yi ma subscribe. To a cikin wannan bidiyo namu na farko kana buƙatar abubuwa kusan ɗaya ɗaya har abubuwa guda uku. Na farko, ya kasance kana ɗora bidiyo akai-akai, kuma ya kasance yana da kyau sosai, ma'ana duk lokaci-lokaci kana ɗora, ba ya kasance idan ka ɗora bidiyo sai bayan sati ɗaya, idan ka ɗora bidiyo sai bayan wata ɗaya ko sai bayan wata biyu, har ma subscribers ɗinka sai sun manta da sun yi wa wata channel mai suna kaza subscribe, sa'annan za su koma ganin ka koma sako wani bidiyo. Wannan shi ma na ɗaya daga cikin abubuwan da suke sanya subscribers fita ko kuma ka ƙi samun wasu subscribers. Ya kuma kasance bidiyon ka ya kasance mai kyau, mai quality. Kada ka damu da duk wata MB da zai ja idan ka je editing. Kawai abin da ake so, ka yi ƙoƙari bidiyon ka yayi kyau sosai, yayi kyau ta yadda duk wani wanda ya zo ya kalli bidiyon ka zai ga, "Kai, wannan bidiyo ya yi clear. Kai, wannan bidiyo an yi bayani sosai. Kai, wannan bidiyo kaza." Wannan shi zai ba shi ƙwarin gwiwar tsayawa ya yi kallo a cikin channel ɗinka har kuma ya ji sha'awar danna ma subscribe. Bayan haka kuma ɗan uwa, duka a cikin wannan rukunin na farko ya kasance kana yin series film, ma'ana kana yin series videos. Kada ka ɗauka cewa wai dole sai masu yin film ko kuma masu yin ball ko masu yin wani abu su suke iya yin wannan series. A'a, ko da tutorial kake yi ko wani abu kake yi ko tafiye-tafiye kake yi ko wasu abubuwa da makamantan haka, to duka zaka iya yin wannan bidiyon, ma'ana ya zama wani series. Wannan yana taimakawa ƙwarai da gaske ta yadda dukkan wanda ya kalli na farko, to burin shi shine ya samu na biyu. To na biyun kuma ba zai samu gare shi ba har sai ya danna wannan subscribe. Kaga wannan shi ma kana jawo hankalin mutane ne ta yadda za su riƙa baka attention ɗinsu, suna kallon ka, suna kuma jiran sako wa'annan series series. Kuma ya kasance series videos ɗin kada su riƙa bada rata sosai, ma'ana ya kasance ɗan lokaci lokaci ne kake sako wannan series ɗin. In ma har zaka iya, to zaka iya tara su guri ɗaya, ka yi su kamar guda biyar haka, ya zama na cewa lokaci lokaci kawai kana sakin su ne a cikin channel ɗinka. Na biyu kuma, ka riƙa amfani da keyword, ma'ana keyword da kuma hashtag. Su kuma keyword da hashtag zan zo ne muku bayanin yadda aka saita su, domin idan ka saita keyword da kuma hashtag, to duk lokacin da aka yi wani searching a cikin injin na YouTube, kai tsaye bidiyon ka zai iya bayyana. Ma'ana hashtag, zan zo ne muku bayanin yaya menene hashtag kuma menene yaya ake amfani da hashtag. Bayan haka kuma zan zo ne muku bayanin abin da ake nufi da keyword, kuma in yi muku bayanin inda ake amfani da keyword.
A bidiyon mu na biyu duka insha Allah zai muku bayanin waɗannan abubuwan. Keyword da hashtag suna taimakawa ƙwarai da gaske ta hanyar idan mutum ya zo ya yi searching akan YouTube, to zaka ga bidiyon ka suna riƙa bayyana a cikin dukkanin wani searching da ake yi. Zan zo kuma na gaya muku dabarun da ake yi wurin saka su waɗannan keyword ɗin da kuma hashtag. Insha Allah a bidiyon mu na biyu duka zai muku bayanin wannan. Sai kuma description. Description yana da matuƙar amfani sosai. Ma'ana description shine takaitaccen bayani akan bidiyon da ka saki akan YouTube. Ma'ana yau ka saki bidiyo akan takarda, to kuma sai ka zo ɗan a ƙasan bidiyon sai ka ɗan yi takaitaccen bayani, ɗan summary a cikin bidiyon, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Wannan shi yana ba wa masu kallon ka ƙwarin gwiwar tsayawa su kalli bidiyon domin sun ɗan karanta wata fa'ida da ka rubuta a cikin wannan description ɗin naka. Shi ma yana taimakawa ƙwarai da gaske wurin tsayar da viewers da kuma subscribers. Abu na uku shine thumbnails. Thumbnails shine wannan ɗan hoton da kuke gani akan bidiyo wanda zaka ga an yi takaitaccen bayani ko kuma zaka ga an yi wani editing wanda zai ja hankalin masu kallo, wanda har zai iya shiga ya ga menene dai ma a cikin bidiyon. To kuma abu na gaba shine ya kasance shi wannan thumbnail ɗin da ka rubuta abin da za a iya samawa a cikin bidiyon ka kenan. Idan ya kasance ka yi ƙarya, to wannan yana rage wa mabiyanka ƙwarin gwiwar bibiyarka, ko kuma yana rage wa wanda bai shigo ba, wanda mabiya ya bibiyar ka karon farko ne ya shiga ya ga abin da ka rubuta fa a thumbnail ba shi ya sama a cikin bidiyon ka ba. To wannan shi ma yana rage mishi ƙwarin gwiwar, kai wannan ma ba zan iya bibiyar shi ba saboda ga abin da ya rubuta a thumbnail ɗinsa, ga abin da ya kai kaza ya kaza, kuma ba shi muka samu a cikin bidiyo ba. Wannan shi ma yana rage ƙwarin gwiwar mabiyanka da kuma waɗanda za su biyar ka a karo na farko. Sai kuma abin da ya shafi title. Title shi ma yana jan ra'ayin masu kallo da kuma masu bibiyar ka ko da yaushe. Title yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawo hankalin masu kallo da kuma waɗanda suke bibiyar ka ko da yaushe. Ya kasance dukkan wani bidiyo da za ka yi ka rubuta title mai ban mamaki wanda zai ja ra'ayin mai kallo ta yadda dole shi ma sai ya shiga ya kalli abin da ka rubuta a bidiyon ka. Duka insha Allah ɗan uwa zan zo ne ma bayanin waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya da kuma dabarun da ake bi wurin yin amfani da waɗannan abubuwan a bidiyon mu na biyu. A nan wannan bidiyo namu ya zo ƙarshe, amma kada ka manta in wannan ne farkon zuwanka ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda muna ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Bayan haka ku biyo mu a cikin bidiyon mu na biyu wanda shi ma za mu yi bayani akan yadda za ka tsayar da subscribers ɗinka da kuma yadda za ka samu viewers. Bayan haka ku biyo mu a cikin bidiyo na biyu. Idan wannan bidiyo na mai burge ka, taɓa mai alamar like. Anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.